Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Abubuwa 12 da ake buƙatar sha lokacin zafi. Lokacin zafi.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel zai kawo muku bidiyo akan wasu abubuwa da ake buƙatar shan su lokacin zafi domin a samu lafiya ingantacciya. Zafi dai yana sa gajiya kuma yakan sa ƙishirwa, yana kuma ƙona ruwan jiki, don haka jiki na buƙatar abin sha mai sanyi wanda zai maye ruwan da ke ƙonewa a kuma sami yanayi mai sanyi a jiki. Jiki kan rasa kusan lita 2 zuwa 2.5 na ruwa a kowace rana ta hanyar yin gumi da shaƙar numfashi da yin fitsari da bahaya. Don haka aƙalla ana buƙatar a sha kofi 6 zuwa 8 na ruwa a rana ko kuma sauran abubuwa masu ruwa ko masu ɗauke da ruwa a cikinsu. Yanzu dai ga wasu abubuwa guda 12 da ake buƙatar shan su lokacin da ake zafi. Na farko akwai gurji. Gurji kayan lambu ne da ke ƙunshe da sinadarai daban-daban masu amfani da kare lafiyar jiki tare da fata. Sai na biyu, mangwaro, yana kare jiki daga ƙonewar ruwa. Sai na uku, manyan lemon tsami. Manya daga cikin lemon tsami, akwai ƙanana, to manyan lemon tsamin yana ƙunshe da sinadarin vitamin C, vitamin B da sinadarin minerals wanda suke a cikinsa akwai calcium, phosphorus da kuma magnesium. Ana iya sarrafa lemon tsami ta hanyar matse shi da ƙara masa ruwa da sanya sukari daidai da yadda ake buƙata. Sai na huɗu, kankana. Kashi 95 cikin 100 na kankana ruwa ne, kuma shanta na kawar da ƙishirwa sosai. Sai na biyar, tsamiya. Ita ma tana daga cikin 'ya'yan itacen da suke taimakawa wajen inganta jiki lokacin zafi. Ana iya dafa ta tare da masoro da na'ana'a, a tace ruwan, a sanya sukari idan ana buƙata, a dinga sha. Sai na shida, ruwan rake. Yana ƙunshe da sinadarai kamar potassium, glucose da calcium da magnesium, sannan yana da amfani wajen ƙara wa jiki ruwa. Sai na bakwai, ruwan kwakwa. Shi ma ruwan da ke cikin kwakwa yana da muhimmanci a dinga sha lokacin yanayin zafi. Sai goba. Goba ma wani muhimmin kayan marmari ne da jiki ke buƙata musamman lokacin zafi, saboda sinadaran da take ɗauke da su masu inganta yanayin jiki. Sai na 10, abarba. Ita ma tana da sinadarai masu saurin sa abinci ya narke da kuma ruwa sosai a cikinta. Sai na 11, tumatir. Kashi 94 cikin 100 na tumatir ruwa ne. Za a iya cin sa haka ko a markaɗa ko a saka a cikin abinci. Sai na 12 kuma na ƙarshe, korayen ganyayyaki. Kusan kashi 80 zuwa 90 na korayen ganyayyaki ruwa ne wanda yake sawa su narke nan da nan idan an ci su. Hakan na sawa su sanyaya jiki. Ganyayyaki sun haɗa da zogale, salak, lamsur da alayyahu da sauransu. Da dukkan wani ganye, korayen ganyayyaki suna da ruwa tattare jikinsu kuma suna sanyaya jiki. Don haka a kula da su, da fatan za a kula da waɗannan abubuwa don samun ingantacciyar lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.